Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo, kashi na 13. Motar dare ya bi, ko da ya isa gidansa ya wuce, rabin da ya ji baƙin ciki irin wannan tun lokacin da Binta ta yaudare shi. Muktar ya yi masifar bashi mamaki. Bai taɓa tunanin zai iya masa haka ba. Ta zai ma iya wannan mummunan aikin da yake yi? Allah ya san yana son kuɗi. Burinsa a rayuwa kullum bai wuce waye gari ya ga ya zama hamshaƙin mai kuɗi ba. Dan gani yake kuɗi su ne maganin kowace irin matsala. Yau da a ce yana da kuɗi da Bintu bata guje masa ba. Ya rasa abubuwa da dama da rashin kuɗi ya jawo masa haka. Amma duk ƙaunarsa da kuɗi ba zai iya neman kuɗin da ba na halal ba. Rashin imaninsa bai kai iya sata 'ya'yan mutane ya kai wa 'yan yankan kai ba. Ai ba zai ma taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kallo ɗaya mahaifiyarsa ta yi masa, Ummi ta san ba lafiya yake ba. Duk yadda so ya daure wajen ɓoye ɓacin ransa kasawa ya. Ganin hankalin Ummin ya tashi da yawa. Har tana tambayarsa ko dai wani abin ne ya samu Amadin, ya saka ya fara ƙoƙarin danne ɓacin ransa. Yana ba wani abu, kawai da ya samu matsala da Muktar ne. Hatta kai ya ce masa ya ban masa gidansa. A yanzu damuwarsa bai san kuɗin da zai samu gidan da zai kama wani hayan ba. Hankalin Umma ba ƙaramin tashi yayi ba, ta yi masa tambayar me ya haɗa shi da Muktar haka da yake taimaka musu. Har me ya masa da zafi haka? Ya bata lambarsa ta kira shi ta bashi haƙuri. Inda Mahmud yana ji kamar ƙara masa ɓacin rai ake akan abin da Muktar ɗin ya masa. Ya ce wa Ummi kore Muktar zai bashi ya gwammaci ya mutu da dai ya ƙara mu'amala da shi. Haka hankalin Hamud ya dawo, shi ma hankalinsa a bala'in tashi da labarin da Hamud ya bashi na faɗan da suka yi da Muktar. Don ɓoye masa abin da ya haɗa su yi, ya ce faɗa kawai suka yi, don ya ce ta san masa a gida. Mahaifin Hamud kamar yi kuka ya hau magana yana, ba komai. Allah dai ya ba wa kowa arzikin nan. Kai dai kana ganin wulaƙanci saboda rashin kuɗin nan. Idan aka ce yaron nan zai yi haka, ƙaryatawa zan yi. Amma tun da shi ma abin da zai maka kenan ba damuwa. Ka zo ka gyara ɗakin can ku dawo nan da zama kafin Allah ya hore mana ka kama ɗakin. Ai ita matar taka Allah ya yi ba mai kwaɗayi ba ce, na san za ta iya zama ba tare ta damu ba. Hamud miƙewa yana, ba zan samu matsala da ita ba kam, ba ta da matsalar komai, za ta iya zama, bari na nemi yara su gyara min ɗakin. Gobe nan nake so na bar masa gidansa. Ai da zan samu ma a yau zaka bar gidan, ai kai ɗan halak ne. Amatu. Yadda take jin Hamud a zuciyarta ko lokacin da take tare da Abdul bata ji haka ba. Komai take yi Hamud na nan manna a zuciyarta. Bata taɓa jin abin da ta ji a zuciyarta da jikinta a lokacin da ta tashi ta rungume shi da zai tafi Lagos ba. Ita kanta bata sanya aka yi ta iya ajiye kunyarta ta yi haka ba. Sosai kirjinta ya ringa bugu a ta bayansa, tana jin dama su dawama a haka. Cikin sanyi juye ɗan riƙe ta kaɗan kamar mai raɗa ya ce, ba daɗewa zan yi ba Amatu, bai fi ne kwana 2 ba insha Allah. Inda ya janye ta daga jikinsa da take jin dama ya tafi da ita, sai ta ji dama ya zauna kai ya je ko ina. Har bakin ƙofa ta raka shi, zuciya tana ingiza ta da ta haɗe bakin su. Duk da ba ta taɓa yin hakan da kowa ba, amma yadda take jin Hamud ɗin, sai ta ji tana losing control da komai idan tana ganin shi. Har sai da ta daina hango shi ta iya komawa ciki, tana jin zuciyarta ba daɗi. Ta kasa yadda wai yau Hamud ta kamu da tsananin ƙaunarsa haka. Tana cikin wani irin hali, dan da dukkan alamu ita ce take so ta cutar da kanta, ta yaudar kanta. Hamud ba ƙaunar ta yake ba. Dan da yana ƙaunar ta bai kamata ya kawo irin wannan lokacin bai taɓa ta ba. Ko da ƙanwarsa ta zo haka ta dinga ɗan janta da hira. Wanda da hirar nata akan burin da suke da shi ne akan Allah ya sa Hamud ya samu aikin da ya je nema. Ta dinga bata labarin yadda Hamud yake da kirki, suke ƙaunar shi a cikin family. Yabon da take yi wa Hamud ya sa ta ringa jin wani ƙaunarsa na ƙara shigarta. Hayin da ƙawayen take son Hamud duk ta ringa bata labari, inda ta ringa jin kishinsa. A ranar labarinsa da mami ke bata ya ɗebe mata kewa. Ko da bacci ya ɗauki mamin, ɗakin Hamud ta koma, don tsinta kanta ta da son ta kwanta a ɗakinsa ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Haka ta kwaso kayan da ya cire, ta ringa shinshinawa tana jin sanyi a zuciyarta. Ta ke kira shi bata same shi ba, ya dai mata text akan ya isa Lagos lafiya. Inda ta masa reply da kalmomin soyayya. Haddasa ta yi missing ɗin shi, bai dawo mata da reply ba, ba kuma ta damu ba. Dan a yanzu kam za ta ajiye duk wani kunya da nauyinsa da take ji ne, ta nuna masa soyayya. So take ta iya ƙoƙarinta wajen mantar da shi Bintu. Kamar wacce aka mantsina ta hau masa binciken kaya. A garin bincikenta ta samu hotunan Bintu wajen uku a ɗakin. Ji ta kamar zuciyarta ta fashe dan bakin ciki. Ta san duk tsanar Bintun da yake ce mata yana yi ƙarya ne. Kawai a yanzu ta tuna irin haukan san da yi wa Bintu, sai ta ji zuciyarta na mata ciwo. Ya ga hotunan ta ta zubar. Haka ta kwanta tana juye-juye duk da bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Magungunan da ta sha da san Hamud ya jefa ta cikin wani irin hali. Duk salon da mace ya kamata ta yi wa namiji ta janye hankalinsa duk ta yi, Amma Hamud baya taɓa nunawa ya gani. Ta rasa yadda za ta yi. Washe gari aka ta ringa kiran wayarsa, still bai shiga ba. So kawai take ta ji muryarsa ta ji daɗi a zuciyarta. Ko da ta fito, mami ƙanwarsa har ta gyara ko ina, ta haɗa masa abincin karyawa. Wajen 12 na rana yayin ta Jawahir ta zo gida. Duk da bata wani ci amurci ba, ta yi kyau na amare. Yayin ta sai koɗa ta take, tana faɗa yadda ta yi kyau. Har tana kore ta harbi ne. Ahmad kuwa ta manta da matsayin Jawahir a gurinta, ta faɗa mata irin zaman da suke da Hamud a gida. Ta ƙara da, "Anti Jawahir, wallahi Hamud ya aure ne kawai don ya rama abin da Binta ta masa, amma ba so na yake yi ba." Jawahir murmushi ta saki tana, "Kar ta wani damu. Hamud ba sai ya so ta idan har ta bi shawarwarin da ta bata." Yayin da ta daɗe a gidan tana bata shawarar yadda za ta jawo Hamud a jikinta, har ta mantar da shi wata Bintu. Inda ta ce mata za ta aiko mata da magani ta saka masa a ti. Ko yana so ko baya so, dole maganin zai tada masa hankali. Ita ta san da zarar abu ya shiga tsakaninsu, dole zai so ta ta shiga zuciyarsa. Godiya Ahmad ta ringa wa Jawahir, ko kunyan ma ita yayin ta ce bata yi ba. Ta ce mata tana so ta aiko mata maganin a yau. Tana sa rai gobe Hamud ɗin zai dawo. Inda Jawahir na zuwa gida ta aika aka aika wa Ahmad maganin, har da ƙarin magungunan mata, don Jawahir ta ƙware a shaye-shayen maganin mata, ba kalan maganin da bata sani ba. Wajen 6 na yamma suna zaune tare da mami a falon suna kallo. Falon ya ɗauki sanyin AC. A zaune da take tunanin Hamud take, tana kuma ƙarewa gidanta kallo, da kullum take gode wa Allah da ya bata Mahmud a matsayin miji. Ƙawayenta ma kansa suna ganin kyan gidanta, da ta fara tunanin idan Allah ya sa Hamud ya zo hannunta, ya saki jikinsa da ita, za ta bugi cikinsa ta ji nawa ya karɓa haya gida, za ta tambaye shi ta ji ko masu gidan za su siyar kawai. Ta nemi wanda zai zo ya siya mata gida, don gidan ya haɗu sosai. In ta kama ta sayar da filinta, a yanzu ma kuɗaɗen da ke shigo mata na mashin ɗin da suke mata aiki sun ɗan yawa. Amma wai ko ta kai ba zai isa ta siya ba. Za ta sayar da filinta ta siya gida, rago kuma ta cika ta ƙara siyan wani filin. In ya so sai ta ringa karɓar kuɗin hayan daga hannun Hamud ba tare da ya san ita ce ta siya gidan ba. Bugun da aka yi gidan da shigo Hamud da sallama ya katse mata tunanin da take. Ko kaɗai bata sa rai da zuwansa ba, gobe take sa rai da zuwan nasa, don kwana 2 ya ce mata zai yi. Ido ta zuba masa tana kallon sa. Dan fuskarsa ba wani annuri yake amsa gaisuwar mami. Sai da ya juyo kalle ta ta saka masa murmushi tare da masa sanin da zuwa. Inda Hamud ya amsa shi ma cikin ɗan sakin fuskar ba kamar yadda ya shigo ba. Ya ce wa mami ta je gida yanzu, akwai aikin da za ta taya shi a can. Cikin girmamawa mamin ta ce masa to. Ta nufi ɗakin Amatu ta ɗauko mayafinta ta fice. Amatu kuwa ta fara ƙoƙarin nufa kicin tana, "Wallahi na ɗauka gobe za ka dawo. Ai da tana na maka girki. Bari na ɗora abinci na zo na haɗa maka ruwan wanka." A'a dawo Amatu, kar ki wahalar da kanki a yin komai. Zo mu yi magana. Amatu dawowa ta zauna a gefensa, inda Amadu ya ajiye waya hannunsa, ya jiyo yana fuskantar Amatu, ya fara magana yana, "Amatu, wani abu ya ɗan haɗa da wannan mai gidan da na karɓa haya gidansa. Abin da ya haɗa da shi ne ma ya saka kira ga na taso a yau, ban iya haƙurin zuwa gobe ba. Na sa ƙanina ya kawo min mai gurgura ki fara haɗa kayanki, ba na so mu kwana a gidan nan. Idan ma mun kwana ba na so mu kai rana a gidan nan." Inna lillahi, me ya haɗa ka da shi haka Hamud? Kana nufin yanzu tashi zami daga gidan nan? Ƙwarai kuwa, ai ba gidana ba ne. Ki tashi ki fara haɗa kaya. Za mu koma gidanmu da zama na ɗan lokaci kafin na samu kuɗin da zan kama wani haya. Yanzu kana nufin gidanku za mu koma da zama kenan? Amatu ta ce cikin tashin hankali. Tana hararo ƙanƙanta gidan Hamud, ginin da ko fenti babu. Hamud gyaɗa mata kai yana, ta zan takura kaina wajen neman haya kafin mu tashi. To sai na tuna ke baki da matsala. Za ki iya zama a duk inda na ajiye ki kafin Allah ya hore mu. Na san ta nan ba da wani fargaba ko damuwa. Don haka na sa a gyara gidan ma. Akwai ɗaki na da daban ɗaki a ciki, akwai kuma ɗayan za ki iya sa kujera a ciki. In ya so ragowar kayan za mu ajiye a wani gidan kawuna. Ki tashi ki fara haɗa kayan. Ina gama ga ƙanin nawa ya ƙara so. Hamud ya fara ƙoƙarin miƙewa, Amatu ta riƙo hannunsa da sauri, don hankalinta ya yi masifar tashi da gidansa da yake so ta koma. Ta za ta iya zama a gidan Hamud? Da Allah ya san ko cikakken awa 2 ba ta ji za ta iya yi a gidan. Gashi har wani awaki suke kiwo. In fact, amma ma gidan take. A lokacin da ta cika sati 2 da ta je gidan mahaifiyarsa, ko ruwan gidan kasa sha ta yi. Hamud juyawa yana kallanta, inda ta hau sosa kai. Don babban kuskuren da za ta tafka shine ta nuna masa ba za ta iya zama a gidansa ba. Ya ma ɗaure ta da jijiyoyinta da ya ce ya san ba ta da matsala za ta iya zama. Na ce ba, idan har matsala ce ta kuɗi ya haɗa ka da mai gidan nan, akwai kuɗin da Abba ya bani na jajari. Dama jira nake ka dawo na shawarce ka na ji wace irin sana'a ya kamata ne da kuɗin. To tunda abin ya zo da haka, na ce idan matsalar kuɗi ya haɗa ka da mai gidan nan, ko zan baka kuɗin ka bashi, Ba na son mu takura wasu mama wallahi. Hamud komawa ya zauna yana jin Amatu na ƙoƙarin shiga ransa for the first time. Ba san ta yana yi ba, ta yi matuƙar burge shi ne da taimakon da ta nuna tana so ta masa. Ta ba zai koya wa kansa san Amatu ba? Amatu mace ce da za ta iya rufa wa mijinta asiri. Hannunta ya riƙo cikin ɗan murmushi ya fara magana yana: "Amatu, hakika ba abin da zan ciwo da Allah sai dai na gode masa da ya bani mace irin ki mai tausayi da san ta rufa wa mijinta asiri. Ba zan taɓa nadama auren ki da na yi ba. Amatu, ba matsalar kuɗi ne a ɗan da shi ba. Saɓani muka samu ya ce na tashi na ban masa gidansa. A matsayin na ɗan halakuwa, kin ga dole na ban masa gidansa tunda ba nawa ba ne. Sannan batun kuɗin ki da kike so ki bani da aka baki ki jajari, ki riƙe kuɗin ki Amatu, ki jajarin kamar yadda suka ce. Ba na buƙatar ko biyar a ciki. Cin ki, shan ki, sutura ki, komai naki yana rataye a wuyana. Ni ya kamata na ringa yi miki. Don haka zan iya ƙoƙari na daga na nemi kuɗin wajen kama mana wani hayan. Kar ki wani damu. Tashi ki haɗa kayan, bari na sa su shigo." Daga haka yi miƙe ya fice waje. Amatu ta ɗora hannunta a kamar ta rusa ihun baƙin ciki. Ta za ta zauna a gidan sa Hamud? Yanzu tashi za ta daga wannan haɗaɗɗen gidan mai AC? Sai da Hamud ya shigo da ƙaninsa da wasu guda biyu. Ta iya miƙewa ta shiga ɗaki tana kukan zuci. Yau banda Allah ya jarabce ta da son Hamud, wallahi sai dai ya koma gidansa shi kaɗai. A yanzu ma bata san inda za ta soma zama a gidan da take jin ko fanka sama babu ba. Dole ne ta biyo Hamud ta bayan gida. Dan ta ga alamar duk dabarar da za ta masa dan ya karɓi kuɗin ta ma ya kama masa haya, ba zai taɓa karɓa ba. Talaka ne shi mai azabar zuciya. Ba su gama iya kwashe kayan a ranar ba. Hamud ko bai ƙara bi ta kanta ba, illa kayan da yake ta haɗa ba. A ranar ko baccin kirki ba ta yi ba saboda tashin hankali. Ga Hamud ya ƙi zama balle ta samu wani dabarar da za ta masa. Washe gari 8 gidan ya zama empty, dauriya kawai take da Hamud ke faɗa mata rabin kayanta na gidan kawunsa da ke unguwarsu. Gidansa akwai space ɗin da aka ajiye kaya. Sannan gidansa kuma an sa gado ɗaya, ɗaya ɗakin ma an sa kujera mai ɗaukan mutum uku da one seater da ɗan kayan kallo. Murmushin yaƙi kawai take yi wa Hamud da bai san jin zuciyarta take kamar ta bindiga saboda baƙin ciki ba. Wajen kuma suka fito daga gidan, Hamud ya kulle gida, inda ta ringa ƙarewa gidan kallo, tana jin dama mafarki take ba gaske ba ne sun ba wannan tsalilan gida. Yau da ta san waye mai gida, ba abin da zai hana ta shiga ta fita ta siye gida. Amma dai a hankali za ta bugi cikin Hamud ɗin. Ko da suka isa gidan sa Hamud ɗin, awakan da ke zauren gidan ne suka fara masa maraba, inda Amadu ke jin kamar ta sume da baƙin ciki. Cikin dauriya da lakiya ta aro murmushi ta yafa a fuskarta. Ta wagai da mahaifiya Hamud da mahaifinsa da ke tsakar gidan a zaune, da alama ma jiran zuwan su suke. Ƙasa kawai ta da kanta tana ƙoƙarin danne kukan da ke neman taho mata. Gidan sa Hamud san ba irin gidan da za ta iya maneji ba ne. Yanzu aka za ta zauna a gidan? Hawai sai ya samu sararin da zai kama haya? Maganar mahaifin Hamud ya katse mata tunanin da take. Allah dai ya miki albarka ƴan nan. Ai Hamud ba ƙaramin sa'a ya ce da Allah ya sa ke ce matarsa ba. Matar rufin asiri da za ta iya zama da mijinta a kowane hali. Ba abin da ba zai zama labari ba, sai dai idan ba a haƙuri ba. Arziki dai na Allah ne, matsawar idan bawa ba mutuwa ya ba, ba zai taɓa fitar da samu ba. Hamud, ka riƙe yarinyar nan da amana. Duk lokacin da ka ɓata mata wallahi sai ka gama da ɓacin raina. Allah dai ya muku albarka ya hore maka ƙarasa ginin. Amin Abba, insha Allah zan riƙe ta da amana. Albarka kawai suka ringa sakawa Amatu da take jin kamar ma ruwan zafi suke watsa mata. Ba dole su ce a riƙe ta da amana ba, an kawo ta irin wannan gidan da ke tsuke ko ventilation babu. Mami ce ta riƙe hannunta ta kai ta ɗakin da ko wajen sallah babu da aka sa gada. Saboda fankar da ta gani na ƙasa ya sa ta gane siyowa Hamud yayi. Dan dai mami na zaune ne kawai ta daure, amma kuka take so ta rushe da shi. Da inda ta kai da ɓoye halin da take ciki kasawa ta yi. Da ya shigo ɗakin a ƙarshe sai wayan ce masa ta yi da kanta ke ciwo, inda ya so mata paracetamol a kan ta sha. Mami ce ta ringa shigo da abinci a flax, wai na ita da Hamud. Gidan ko kaɗan bai mata da za ta iya maneji ba, ga kukan awakan da ke ƙara mata wani baƙin ciki. Wajen tara Hamud ya shigo da wani leda a hannunsa, ya ajiye a gaban madubinta yana, ga tsire ya taho mata da shi, ta ci ta ƙara shan maganin. Godiya ta masa ta miƙe zaune, da ta ga ya samu waje a gefen gadon ya zauna. Da dukkan alamu a ɗaki ɗaya za su na kwana, idan kuwa haka ne ƙila ta samu cikar burinta. Ban ɗakin da ko rufuwar kirki baya yi saboda ƙanƙanta ta shige ta yi wanka. Ko da ta fito bata ga Hamud a ɗakin ba, turarrukan da ta shafa, ta saka wata riga da ba abin da ba a hangowa a jikinta. Ta damƙe maganin da za ta zuba wa Hamud a ti, don ta san yana shan ti ɗin dare. Muryarsa da ta ji kamar yana yi wa mami magana ya saka ta yi saurin gyara zamanta yadda zai ga ko ina na jikinta. Hamud ɗauke kansa ya da sauri ya ajiye kofin ti ɗinsa a gaban madubin.
Banda baya so a zargi wani abu da a ɗaya ɗakin da aka sa kujeru zai je ya kwanciyarsa. Har yanzu bai ji zai iya taɓa Amatu ba. Ko kaɗan baya sha'awarta. Duk matsawa kansa kuwa da yake na son ya sauke wannan haƙƙin a kansa ya kasa. Ya riga da ya gane Amatu ta kamu da ƙaunarsa. Shi ma zai so ko da yadda ta zama matar rufin asiri a gare shi, a ce ya nuna mata so. Amma bai san me saka zuciyar shi ta ki bashi haɗin kai ba. So da fa yake da sha'awa, duk flashin ɗin da Amatu ke masa ya kasa jin komai. Yau ma bai san yadda zai kwana da ita a waje ɗaya ba. Naman da ya shigo da shi take ci, inda ya nufi banɗaki don ya rage mararsa, ya zo ya sha shayin shi ba. Amatu na ganin ya shiga banɗaki, ta zuba maganin a ciki. Hannunta na wani irin rawa saboda tsoron kai ya fito ya kama ta. Tana zama Hamud ɗin ya fito, inda ta wayance ta ci gaba da cin nama. Tana addu'a Allah ya sa komai ya fara a yau. Dan Jawahir ta ce mata in dai maza suka sami inda suke so da mace, ba abin da zai hana su iya musu komai. Hamadu zama daga bakin gadon ya ɗauki kofin shayin sa ya fara shayina. Ya ciwon ka? Da sauƙi alhamdulillah. Ki ƙara shan maganin to sai ki kwanta ki baccin ki. In san kila hadda baccin da baki samu kin yi ba jiya ya haddasa miki ciwon ka. Amadu gida masa kai tai ta ci gaba da cin namun tana sa ta kallon sa. Ina dire kofin shayin ta ɗan ji sanyi a zuciyarta dan duka ya shanye. Koma dai ta kwanta ta kwantar da idanta tana kallon sa. Hamud kuwa minti 10 da shan shayin ya ji wani irin kasala ya rufe shi. Daga nan ya fara jin jikinsa wani iri. Sha'awa mai ƙarfin gaske na taso masa da bai taɓa jin irin ta ba. Hagumi ya ji yana yi. Sila ne ya kwanta saboda yadda jikinsa ya ringa harbawa. Mamaki kawai yake. Me ya kawo masa sha'awar da idan ba mafarki da Bintu bai fiye yi ba? Yakan shiga wannan halin ne idan ya tuna Bintu ko ya mafarki da ita. Wani iri ya ringa ji inda ya murgina ya da ciki saboda ya samu sauƙin harbin da jikinsa yake yi. Bayan Amadu idan sai ya sauka a kai inda ya ƙara jin wani iri a jikinsa. Dan baya ta bashi na iya hango komai na jikinta, har kalan wandon da ta saka. Kasa ɗauke idon sai a kanta, kamar ta san halin da yake ciki, ta juyo don ta gyara kwanciyarta, inda jikinsa ya azaba harbawa da ya kamar Binta ce a kwance yake kallo. Mirginawa ya ringa yi har isa wajen Amatun da yake ganin fuskar Binta a tare da ita. Bai ɓata lokaci ba ya kai mata wani irin cafka yana jin kamar Bintin ce. Bintu. Duk bugu da bakin da baba ya so yi mu, haka na dage akan ba zan taɓa komawa gidan Alhaji Yahaya ba. Na ce musu gwara su kashe ni da na koma gidansa. Mama ko gani take ban da ku a wajen baba ba, da nake ji kamar ya karya min hannu. Haka ta ɗauki muciya ita ma ta min dukan tsiya, har sai da ta kumbura min goshina. A yadda nake jin zuciyata da daina komawa Alhaji Yahaya gwara su kashe ni din. Baba ko ganin ya dage akan ba zan zauna masa a gida ba na kuma yadda, yasa ya fara saukowa. Kamar zai kuka ya ce, so nake na tona masa asiri? Ina za su ga kuɗin da za su biya Alhaji Yahaya? To ina za su so mu nema masa kuɗin da ya kashe a kaina? Inda na ce masa ni dai ko me za a yi ba zan koma ba. Haka dangi da ƴan uwa suka ringa sintirin zuwa gidanmu suna bani baki. Duk ba wanda ya damu da halin da nake ciki. Ban san kuɗi na sa mutane su rintse idanunsu daga jin gaskiya da ganin gaskiya ba. Ko mutuwa zan yi gwara daina koma su ci gaba da samun kuɗin. Antin da ko tafi kowa ma ɗaukar zafi saboda komawar da na ce ba zan ba. Kullum tana hanyar gida tana ƙara jan maganar saboda su babu su matsa min na koma. Tun ma muna hantara ta da mun barazana za ta mun baki har sai da ta dawo rarrashi na. Dan Alhaji Yahaya kullum sai ya kira su a waya akan shi fa ba zai sake ni ba. Gwara ma mun magana na koma ɗaki na. Test na dinga tura masa da rantsuwar ba zan taɓa koma masa ba. Na bashi nan da sati idan har bai sake ni ba ko ta zan kai ƙararsa kuma na tona masa asiri. Inda ya soma min reply da karki soma faɗin da baki san ƙarshen sa ba. Ke ce zaki sha wahala. Idan kika ce zaki ja da ni sai dai ki mutu da igiya aure na, ba zan taɓa sakin ki ba. Ban wahalar da kaina wajen masa reply ba, dan da dukkan alamu da gaske ni zan sha wahala idan na ce zan kai shi ƙarar. Da a ce ma na sami goya min bayani ma a gidanmu da da sauƙi. Haka na fara zaman kunci da takura dan daga baba har mama ba wanda yake mun da sauƙi. Ban da kowa a yanzu. Yayata da nake so ta maye min gurbin ƙawayena, ita ma ta juya min baya, balle na koma gidanta na zauna. Gaba ma ta tsirhi da ni don kuna mata magana ta WhatsApp ba ta kula ni. Idan na ce ban yi da dama auren Alhaji Yahaya ba, na yi ƙarya. Aurensa bai ƙare ni da komai ba, sai da na sani da asaran mai ƙaunata da na yi. Idan na tuna mu da a yanzu Amatu yake aure, sai na ji zuciyata tamkar ta fashe. Auren Amatun da ya yafi min ciwo ma akan kuɗi na da ta cinye. San Hamad ko kaɗan bai ragu a zuciyata ba. A duk lokacin da na tuna shi bana ƙara jin daidai. Ban da nutsuwar zuciya sam, ba wanda zai gani bai zargi wani cutar da ke ɗauke da shi ba. Wani irin rama ne na ɗace. Ni da ba fara ba haka na dawo fara sal. Har na fara zargin ko dai jini ne bani da shi. Gashi sai na hau ƙananan kuɗin da na rasa me yake sa ni kwaɗayi. A yau na tashi da kuɗin kifi pepe soup mai romo-romo.
Ji nake kamar idan ban ci ba ma zan iya mutuwa. Hijabi na saka na fita na yoce fa ne da ɗan ragowar kuɗin da bai taka kara ya karya a account ɗina ba. Na kasa yadda wai duk halin nan da na sha na zira yatsa. Ban tsira da kofiyar ba. Da gwalagwalai ɗin zuwa manyan suturu da motocin duk suna gidan Alhaji Haya. Da na ga ban ma ƙasar ya bani da iya aurensa a kaina. Na ga Titi ta ɗora hotonta da mijinta a cikin jirgi, sai Alhaji Haya a gefe, da wata da ban sani ba ko aure ya ƙara, dan matashiya ce irin mu. Duk ban damu ba. Dama dan zan so a ce auren watan yayi, yanda zai sauƙe min cikin sauƙi. Abin da kawai na sa rai da ina da shi bai wuce kuɗi na wajen Anta Hinda ba, da filin da ta saya min da takardun da ke gidanta ba. Yanda na sa a raina sai na samu nutsuwa na raba da Alhaji Haya, zan samu Anta Hinda akan ta bani kuɗin wajenta, ko sana'a na fara da shi. Amatu ko wallahi ko me za ta yi sai ta biya ni kuɗi na. Ina sane da ita, so nake na samu kaina. Kamar kullum ni nake dafa wa kaina abinci dan mama ba ta girki da ni. Duk ma fita ta yi a harkata, ko gaisuwa ta ba ta amsawa. Rashin amsawa bai hana kullum idan na tashi na gaishe ta ba. Sun ci tsakanina da su ido ne, ni duk yadda nake so da rayuwata. Idan Alhaji ya ƙara magana a biya shi kuɗinsa, sai na san inda zan nemo masa kuɗinsa. A tsakar gidanmu da yanzu ya ji tiles ko ina na saka sallaya. Mama na cin bakin ƙofar falonta a zaune tana gyara wake. Ina ga shinkafa da wake za ta yi. San ba na jin ƙwarin jikina, shi ya saka nake son ne jijjigen daga zaune. Na matsi yawo kan wuta na ci, tun ban ma ɗora ba nake jin yawuna na tsinkewa. Da ina da muhimmin ma pepper soup ɗin, da na ji daɗi. Ina aikin ina jin idan mama a kaina, sai da na ɗora na dawo na zauna ina jiran dakon yayi. Sunana da mama ta kira, ya sa na ɗago na kalle ta. Daraban ma da ta kira ni cikin sanyi ma haka na manta. Yanzu ba za ki rufa wa kanki asiri ki koma ɗakin ki ba ko? Ki yanzu kin fi so ki zawarci da ciki da goyo ko? Tunda har bai kawo miki takardar nan ba har yanzu, ki rufa wa kanki asiri ki koma ɗakin ki, Bintu. Kirji na wani irin bugu ya da maganar da mama ta yi. Na miƙe tsaye cikin tashin hankali ina, ban gane ciki da goyo ba mama. Oh oh. Kina so ki ce baki san kina da juna biyu ba? A'a mama, wallahi ba ni da komai. Ba ni da ciki. Ta yaya ma zan samu ciki? Ina ba ni da komai mama. Nace cikin azabar tashin hankali, ina so na tuna last period ɗina. Wata 2 kenan rabona da period har da sati ma. Kamar wacce aka jona shokin jikina ya haurawa. Har sai da na kai ga zubewa a ƙasa ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, ba na son cikin nan, idan har cikin Alhaji Haya ne a jikina wallahi zubarwa zan yi. Ba zan taɓa haɗa zuri'a da ɗan luwaɗi ba. Mama, ina ganin infection ne ya saka ban ga al'adata ba. Na ga idan ciki ne ai ya kamata a ce na yi amai. Alhamdulillah, ta hanyar tsakar gida, nan za mu kwana. Barkanmu da shigowa sati na uku a cikin wannan gasa ta batattun ƙarshen shekara. Da fatan Allah ya sa inda muka shigo cikin satin nan lafiya mu kammala lafiya. Kada ku manta, taya marubutan da like zai taimaka musu wajen samun nasarar cin wannan gasa. Amma fa, a episode 10 na farko, wanda mun riga mun wuce tun a wancan satin. Da fatan idan labarin ya ƙayatar da ku za ku koma episode ɗin farko ga wanda ba su yi musu like ba su yi musu like. Na ku har kullum Umar Mai Sangi, limamin tsakar gida.